Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan yabo da godiya ga Allah da salati salama ga annabi rahama sallallahu alaihi wasallama, muna gode ma Allah da ya sake haɗa mu a wannan majalisi inda muke tattauna akan wato al-ijazul ilmi fil Qur'anil Karim, mu'jizozi na Alqur'ani da ke ƙara bayyana sakamakon ci gaba na kimiyya da fasaha da ɗan adam ke samu. Bayan abubuwa ne da suke dama a ƙunshi a cikin Alqur'ani. Kullum ɗan adam ya ƙara ci gaba a fasaha da kimiyya da bincike da ilimi, kuma sai ya dawo ya gane cewa ashe wannan abin da yake faɗa ɗin Alkur'ani ya rigaye shi. A yau insha Allah za mu magana akan ɗaya daga cikin jigajigai na ko turaku na ci gaban ɗan adam a rayuwarsa gaba ɗaya, wanda da shi ake auna ci gaban ɗan adam ma, shine abin da ɗan adam yake kira da suna ƙarfe ko tama. Shi ƙarfe asali a tarihi ma an ka ɗauko tarihi hana cewa Iron Age, ana ganin ɗan adam ya fara samun ci gaba ne lokacin da ya bar amfani da dutse ya kuma amfani da ƙarfe da yin makami da sauran al'amura na bukatu. Shi sanya ma ake auna ci gaban ɗan adam da wannan. Sannan haka mataki na gaba wanda yake babba a cikin ci gaban ɗan adam shine industrialization, wato lokacin da aka fara yin kamfanoni ana sana'anta abubuwa. To wanda shi ma wannan wanda ya faru a cikin shekara kusan 400 baya kenan, daga 18th zuwa 19th century. Wannan lokaci ne da ake ganin ɗan adam ya samu canji na mamaki a lokacin. Sannan kuma wannan zamanin da muke cikinsa, wanda ake alfahari cewa ɗan adam ya kai ƙololuwa ko yana neman ya kai ƙololuwa a fahimtar ɗan adam na ci gaba, za ka cewa gaba ɗayan abin da ake gudanar da shi na ci gaban yana ginuwa ne akan ƙarfe ko tama. Abin nufi, in ka ɗauki abin da ya shafi sadarwa da zirga-zirga, wanda ɗaya daga cikin fitattun abin da wannan zamani ya fice da shi kenan, jigonsa turkensa babba shine ƙarfe. Domin mafi girman abin da ya fi ɗaukar ɗan adam ya kai shi wani wuri shine jirgin ƙasa. Adadin mutanen da suke tafiya a cikin jirgin ƙasa sun fi duk wani wanda ke tafiya akan wani abu wanda ba shi ba. To jirgin ƙasa ko gaba ɗayansa dama an gina shi ne akan wato railway line wanda ake yin shi da ƙarfe, kamar yadda kuma shi tiragon da komai tiragon nasa da sauransu ƙarfe ne. Haka nan ka ɗauki wanda ke bin wannan a cikin abin da ake amfani da su yau da gobe shine mota da dukkanin abubuwa na sufuri wanda ake a bayan ƙasa, jigonsu babba shine ƙarfe. Haka nan in ka dawo ka kalli wato gine-gine da ƙere-ƙeren ɗan adam na zamani, tun daga abin da ya shafi gidajen kwana zuwa ga wato abubuwa na bukatu na rayuwa gaba ɗayansa da gadoji da sauransu, turkensu shine ƙarfe. Kamar yadda kuma in ka koma ga abin da wannan zamani ke tunƙaho da shi na wato ci gaban ƙere-ƙere da fasaha da kwamfuta da wayar hannu da sauran abubuwa makamantan wannan, dukkaninsu gaba ɗaya electronics kenan da machinery, abin da ke jigonsa asalin shine ƙarfe. So kaga ko a nan muka tsaya ya isa, balle kuma ka hada da abin da shi ma wannan zamanin yake alfahari da shi, tunƙaho da shi, shine wato ci gaba ta ɓangaren samar da kiwon lafiya da kuma wato magance cututtuka. To da binciken ta ɓangaren misali in x-ray da scanning da sauransu, da kuma wato yin maganin musamman ta ɓangaren da ɗan adam yake alfaharin ya ci gaba sosai a cikinsa shine ɓangaren surgical intervention, yin amfani da tiyata domin isar da wato gusar da ciwo ko kuma wato kawar da cuta. To duk wayannan abubuwan za ga cewa tools ɗin, kayan aikin sun gini ne akan wato ƙarfe da makamantansu, domin shine yake da wannan sifa ɗin da ake buƙata babba, ita ce sifa ta wato ƙarfi, sifa ta wato sauƙin sarrafawa, da kuma sifa ta me ta sterilization. Za a iya masa wato aiki a gusar da duk wata ƙwayar cuta ta iya cutarwa, a yi amfani da shi ba tare da illa ba, ko da ta kama a maimaita sau ɗaya ko sau biyu. To duk wannan ka kalle shi zai gwada maka wato ayar da ke cikin ko saƙon da ke cikin wato faɗin Allah subhanahu wataala lokacin da yake bayani akan ni'imar da yawa ɗan adam da kuma wato saƙon da aiko masa, ya ce laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist wa anzalna al hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin nas wa liya'lama Allahu man yansuruhu wa rasuluhu bil ghaibi inna Allaha qawiyyun aziz. Allah ya ce haƙiƙa mun aiko da manzanninmu da ayoyi mabayyana, mun kuma saukar da littafi da ma'auni tare da su, wato su manzannin, don mutane su tsaya da adalci. Mu kuma saukar da bakin ƙarfe wanda tare da shi akwai tsananin ƙarfi da kuma amfani ga mutane, dan kuma Allah ya bayyana da wanda yake taimakonsa da manzanninsa a ɓoye. Lalle Allah ya ce Allah ne mai ƙarfi, mai ƙarfi ne mabuwayi. Kaga a nan wurin Allah subhanahu wataala sai ya dunkule maka cewa ashe amfanin da ke cikin ƙarfe ba ƙarami ba ne, kuma ya gwada cewa rayuwar ɗan adam kusan ba za ta ginu ba sai akan wannan wato sinadari da Allah ya samar a bayan ƙasa. To wannan ta ɓangaren fassara da tafsirin wannan aya kenan wanda baya buƙatar matsawaita a cikinsa. Amma abin sha'awa shine in ka koma ka tambayi masana a zamani cewa wai shi ƙarfe ɗin nan, wannan sinadari na wato tama ko ƙarfe da ake amfani da shi, yaya ake iya samar da shi, kuma ta ina aka same shi?
Ya ake iya sana'anta shi, shi karan kansa karfen tukunna, ba wai sallafa shi ba tukunna, samar da shi? Shine Sheikh Abdulmajid Az-Zindani, Allah kara masa rahama ya ji kansa, yake cewa na tambayi Neil Armstrong, ɗaya daga cikin wato fitattun masahurai, professor ne Armstrong a ɓangaren wato ilimin sararin samaniya, wanda ya aiki a hukumar NASA ta wato America, cewa wai me kuka sani dangane da abin da ya shafi yadda aka samar da kuma yadda ake iya amfani da wato shi ƙarfe? Yake cewa ai wato bari in gaya muku shi asalin yadda aka samar da wato shi ƙarfe a bayan ƙasa, ko samuwar ƙarfe a bayan ƙasa, mun gano shi. Kai in fa ma shi an yi bincike mai yawa daban-daban dangane da ganowa da kuma tabbatar da abin da zan gaya muku ɗin nan. Amma dai babban abin da muka gano shine cewa wato abubuwan da suka haɗu suka samar da shi ƙarfe karan kansa, elements ɗin da suke cikin wato wanda suka samar da shi element ɗin iron ɗin, ka koma asalin tarkibinsa, asalin wato gininsa, yake cewa waɗannan abubuwan za ka iya cewa wato ba za su iya samuwa guri ɗaya a samar da wato su haɗu su fitar da shi a wato kamar su dafa shi su samar da shi ba, sai in an samar da wani irin ƙwari da ƙarfi da wato energy wanda ba za a iya samunsa ba sai sakamakon wani irin wato kamar ka ce makamin nukiliya, wanda ƙarfinsa da a ce za a tattara shi, in an tattara dukkanin wato energy din da aka san ana da shi a cikin solar system, ba zai iya samar da wannan ba, sai an ninka shi ninki gida huɗu. Yace don haka mu, in ji shi wato Armstrong, Professor Armstrong, yake cewa muna da yaƙini da cewa mun kudurci cewa lallai lallai shi element ɗin iron da yake bayan ƙasa a yanzu zuwa yi ba a nan aka samar da shi ba. Ma'ana in ka kalle shi babu wani abu yanayi da zai iya samar da shi a bayan ƙasa, daga wani wuri ya shigo. Shine sai shi malam ya tambaye shi, to in haka ne, yaushe wannan binciken naku ya gano cewa wannan karfen lalle bayan ƙasa zuwa ya kawo shi aka yi ko shigowa ya ba a cikinta yake ba? Ya ce to gaskiya abin da yake bayyana shine binciken da aka yi wanda ya faru kusan wato ƙasa da shekara 25 da ya wuce, ma'ana a lokacin da ake magana shi a farkon shekarun 86 da wani abu, yana cewa kamar kafin shekara ta 1970 da wani abu. Ya ce binciken da aka yi daga 1970 zuwa sama, shekara 25 baya, shine abin da ɗan adam iya gani ta hanyar sai kawo ga wannan bayani da wannan ilimi din. Da haka dai a dunkule abin da suke cewa shine a turance suna cewa iron is formed through nuclear fusion in stars. When stars exhaust their nuclear fuel, they undergo supernova explosions which scatter iron and other elements into space. These elements eventually form new stars, planets, including the Earth. Cewa wa'annan abubuwan da suke faruwa a cikin sararin samaniya su suke haifar da wato samuwar shi ƙarfe wanda kuma ya batsu ko ya watsu a bayan ƙasa a cikin wato sararin samaniya har aka same shi ma a cikin wato wannan duniya tamu. Wannan kuma za ka iya samun wannan bayanin a cikin American Journal of Physics wadda aka buga ta a 2024 ɗin nan wa da ta wuce da ta gabata, a cikin wato rubutu da wani ya rubuta da sunansa Resource Letter Synthesis of the Elements in Stars, American Journal of Physics, wadda aka buga ta a wannan shekara ɗin da na ambata. To ka kalli wannan bayanin, ka kalli wato matsayar da suka ɗauka akan wannan, wanda a cikin wannan jarida ɗin Hausa na cewa stars produce elements through nuclear fusion. Ana samar da wato yana abubuwa ne irin su dutse, ƙarfe da sauransu ta hanyar nuclear fusion, ta hanyar wato harkar wato nuclear. When they exhaust their nuclear fuel and undergo supernova explosions, scattering elements into space, har zuwa ƙarshen bayanin da suka ambata. Wannan bayanin da muka ji, wannan binciken da ɗan adam ya kai gare shi shekaran jiya zaka iya cewa ko jiya jiya, domin yana magana ƙasa da shekara 50 ne ake magana. Shine wannan muka koma waccan aya da makaranta a farko, Allah baya ya faɗi muhimmanci da amfanin ƙarfe da kuma cewa yana ɗauke da ƙarfi matuƙa, yana ɗauke da amfani mai yawa ga ɗan adam, da shi ake makami, da shi ake makamashi, da ake kaza ake kaza. Sai kuma Allah subhanahu wataala a cikin wannan faɗar sai ke cewa anzalnal hadida, kuma mun saukar da ƙarfe. Wanda in ba dan wannan binciken da ɗan adam yanzu yake yi ba, in kana karanta ayar sai kasa fahimtar me ake cewa a cikinta. Domin ana Allah yana cewa mun sauko da ƙarfe, wanda shi ɗan adam a saninsa ɗan adam haƙo shi ake, a ƙarfe haƙo shi ake da ƙasa. Shine zaka kama irin ƙasashe yankuna irin kamar su Plateau, Jos kenan, yankin Jos, zaka ga cewa ana zuwa ana haƙa a cikin ƙasa, a haƙo ƙasa da take ɗauke da tunkuza ɗin da ake narkarwa a fitar da ƙarfe daga cikinsa. Da haka shi a sanin ɗan adam na baya, bincikensa ya nuna masa cewa ƙarfe a ƙasa ake haƙo shi.
Amma yanzu sai ga zamani ya nuna cewa hatta kako shi da ake ƙasa wani abu ne da ya faru sakamakon narki, wato wannan karfen da Allah ya aiko daga sararin samaniya ya sauka a bayan ƙasa ko ya cure da bayan ƙasa har ya narke ya koma can cikin karin ƙasa a earth crust, wanda shine kuma lokacin da aka samu ko girgizar ƙasa ko volcanic eruption da sauran abubuwan da suke faruwa da ƙasa da sararinta, sai yake kasancewa ya fito ya dawo sararin samaniya, musamman a cikin sedimentary rocks, wanda kuma aka bincika aka haƙo su, ake iya amfani da su wurin tacewa da tsamo da ƙarfe har a juya shi a sarrafa shi ai abin da ake buƙata a aikata da shi. Babban abin lura a nan wurin, Alkur'ani dai tashi bayani akan ƙarfe, bayan faɗar muhimmancinsa da amfaninsa ga ɗan adam da ƙarfin da ke cikinsa, sai kuma Alkur'ani ya ce wa anzalnal hadida, muka saukar da ƙarfe. Allah bai ce muka fito da ƙarfe ba, Allah zai ce mun fito da shi, amma sai ce muka saukar da shi, don ya koma ga bayanin asalin inda ƙarfen ya taho, cewa Allah ne cikin rahamarsa ya sanya shi a bayan ƙasa daga samarin samaniya. Dama kuma Allah subhanahu wataala ya dunkule a baya a cikin ayat da muka karanta a wasu darussa na baya cewa ya ce wa fis sama'i rizqukum wa tu'adun, wa fis sama'i rizqukum, daga sama arzikin ku yake, wa ma tu'aduna, haka kuma alƙawarin da ake muku na abin da zai faru gare ku daga sama zai zo gare ku. In muka takaita ta kurkusa, ruwan sama da su abin da ke da alaka da shi na tsirowa da sauran abu shi yake ba mu abin da muke ci. In ka faɗaɗa tunani kuma, a yanzu ƙasashen da suke tunƙaho da ci gaban tattalin arziki da wato fasaha da ci gaba, babban ƙarfinsu na farko wanda ake fara aunawa da shi shine ya suke iya sarrafa tama da ƙarafa. Shi sanya ma da an tashi aunin farko sai a fara maganan wato steel rolling mills. Suna da kamfanin da ke iya sarrafa da narka ƙarfe ya fice da ya mai da shi abin da ake so ko kuwa. To daga nan za a maganan kuma suna iya sarrafa shi su yi makami ko su yi injina ko su yi ƙarfin abin da ke heavy equipment da sauran makamantan waɗannan abubuwa din. Abin jan aya a hankali a nan gurin, kamar ku ambata a baya, shine cewa wannan bayanin da wannan abin da ayar nan ta kunshe na muhimmanci da fa'ida da ƙarfi da ke cikin ƙarfe, da kuma sanar da ɗan adam cewa wannan ƙarfen da kake ganin sa a bayan ƙasa, da cewa haƙo shi kake da ƙasa, to ka sani cewa fa asalinsa daga sama ya sauka. Shi ne wannan aya ta Alkur'ani ta ambace shi tun lokacin manzo Allah sana raye. Allah ya sauka masa da wannan aya cikin Suratul Hadid da suna kuma ya ce wa anzalnal hadida, wanda wannan kadai ya isa ya gwada ma dan adam, kamar da muka faɗa a baya, cewa duk inda dan adam ya bincike ya ƙara gano abubuwa na rayuwa, zai kuma da wato ƙarshen abin da zai gano, inda ya tabbata na ilimi ne ingantacce, to bai ƙare ba abin da zai ƙare gare shi sai ƙara tabbatar da abin da Alkur'ani ya zo da shi na gaskiya, da kuma wato mu'jizar Alkur'ani ta cewa dama ci gaba da fasaha ta dan adam sai dai ta kai ga wato ganowa da ƙara bincikowa abin da yake a bayan ƙasa, wanda kuma wanda ya saukar da Alkur'ani shi ke bayani, ala ya alamu man khalaqa wa huwa latiful khabir. Wannan ba abin da zai ƙara mana sai imani da yaƙini da sakankancewa da miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wataala, da yadda da umarninsa, da kuma gaskata cewa lallai hakika Alkur'ani daga Allah yake. Da haka abin da ya saura gare mu shine mu ƙara imani da shi, mu ƙara bincike a kansa, mu ƙara makalkale masa da neman hanyar mafita a cikin al'amuran mu gaba ɗaya, domin Allah ya ce inna hadal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Lalle wannan Alqur'anin shi yake dora ku akan hanyar da yafi kowanne kyawu. Da haka kowane ɓangare kake na ilimi da rayuwa, kai ƙoƙari ka ɗauki Alqur'ani ka karanta shi, insha Allah Allah zai buɗe maka fahimta, ya ƙara maka ganewa cikin abin da ka sani din, ka ƙara fahimta sa wanda baka sani ba ka gano shi sakamakon fahimta Alqur'ani, in dai ka fahimce shi fahimta ingantacciya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.